Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuhuriya, babi na 5. Bayan mun koma gida daga rakiyar Gwaggo, muna zaune a falo. Na miƙe zan bar falon don na gaji da kallon wulaƙancin da nake fuskanta a wajen su anti. Kwanda in koma ɗakin mu ko nazari in yi. Na miƙe har na kai bakin ƙofa sai na ji anti ta ce, "Ke Zuhuriya, zo nan." Na dawo na zauna daga inda na tashi. Bata yi min magana ba, hannu ta miƙo min na ce, "Anti, me zan baki?" Mari ta kwaɗa min sannan ta ce min, "Ke ni za ki yi wa wannan tambayar? Ba nake ɗin mota." Na ce, "Matsayinki bai kai ki mallaki wannan motar ba, kin yi kaɗan ki yi takara da Amina. Ina wayar da aka kawo miki?" Na ce ga ta, na miƙa mata. "Ungo Amina, cire layin ki yar. Na sake miki wani, kin ga wannan wayar?" Ta ce min da Amina kawai ta dace, ba ki da matsayin da za ki mallaki waɗannan abubuwan. Dan ko ke baiwa ce ba ‘ya ba, kin gane? Sai ki bari idan na ‘yanta ki sai ki yi komai. Amina, ungo wannan key ɗin motar ki haɗa biyu. Dan munafunci ke har da ɗaukar wasu kayayyakin ki ba wa Gwaggo ko shegiya muguwa, tashi ki ba mu wuri. Amina sai gwalo take mun, ɗakin mu na koma ina ta kuka. Wannan ai zalunci ne. Nasiba ta shigo, "Anti, ki yi haƙuri, insha Allahu za ki samu ninkin waɗannan." Na ce Allah ya sa Nasiba, yarinyar tana burge ni saboda hankalinta. Idan ta ga an ɓata min rai haka za ta zo ta rinƙa bani haƙuri, sai ta ga na haƙura sannan hankalinta zai kwanta. Alhaji, wai me yake faruwa ne? Na rasa kanka da gindinka. Ka ƙi saurara ta tun da na zo. Alhaji Sambo ya yi jim. Ya ce, "Jummai, dakata da Allah, ban kirawo ki ba, saboda haka kar ki ɗaga min hankali." Ta ce, "Au, haka za ka ce? Alhaji, kar ka manta gidan mijina fa na baro na zo wajenka, shine za ka yi min wulaƙanci?" Alhaji ya ce a fusace, "An miki wulaƙancin, ke ni fa na samu wadda ta fi ki komai da komai. Ni fa dama jiran ki nake ki zo in gaya miki, daga yau sai yau kar ki kuma zuwa wajena, ko a hanya kika ganni kar ki nuna kin san ni." Hankalinta a tashe ta durƙusa gwiwa biyu ta ce, "Haba Alhaji, me yasa za ka yi min haka? Bayan ka san ina matuƙar ƙaunar ka, idan ka juya min baya zan iya shiga kowanne hali. Don Allah ka gaya min abin da yake damun ka." Alhaji Sambo ya miƙe tsam ya shige ɗakinsa, jim kaɗan ya dawo har lokacin tana durƙushe. Ya cilla mata hoton da yake hannunsa, da sauri ta ɗauki hoton don duba waye a ciki. A hargitse ta miƙe tsaye ganin wadda take a cikin hoton. "Alhaji, don Allah ina ka san wannan yarinyar?" Alhaji ya ce, "Kin ga wannan yarinyar ita ce rayuwata yanzu. Na ganta lokacin da aka gayyace ni wata makaranta, a can na ganta. Wannan hoton ma an ɗauke shi ne a lokacin da take karɓar kyautarta. Tun da na ganta, Allah ya jarrabe ni da ƙaunarta, kuma gashi ban san ina zan same ta ba yanzu." Ko kallon inda yake bata kuma yi ba, ta yo gida a fusace. Alhaji Sambo da Anti Jummai sun daɗe suna sheƙe ayarsu, ya shiga ranta sosai, gashi kuma yau ya juya mata baya. A hargitse ta shigo gidan, ni kaɗai ce a gidan, Amina da Nasifa sun fita anguwa tare. Ganin yadda Anti ta shigo na tsorata sosai, Anti ta dube ni cikin tashin hankali. "Don ubanki me ya haɗin ki da Alhaji Sambo?" Na kalli Anti cikin mamaki, waye haka? Anti, ni ban san shi ba, ta kwaɗa min mari ta kuma hankaɗo ni waje. "Fita dan ubanki, tunda nan ba gidan ubanki ba ne." Na durƙusa ƙasa ina kuka don ban san abin da na yi mata ba. Na ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri, idan na bar nan ban san inda za ni ba." Ta ce, "Ki je mana ko ina ma ina ruwana, idan na fito baki tafi ba kashe ki zan yi," ta shigewarta. Na zauna ina kuka sai ga ta ta dawo. "Mayya, kina nan baki tafi ba?" Wuƙa ta ɗauko tsirara ta biyo ni da gudu, sai da ta raka ni har bakin gate na ci gaba da tafiya ina kuka ban san inda za ni ba. Na zo daidai ƙofar wani gida sai na zauna in huta, ina zaune sai na ji hon ɗin mota a kaina. Aka buɗe, wani mutum ne ya fito daga cikin motar ya nufo gurina, ya ce, "Baiwar Allah, lafiya kike zaune a nan gun, me ya faru?" Ban ba shi amsa ba, na ci gaba da kuka na. Ya ce, "Ya kamata ki gaya min abin da yake damunki, ni kuma zan taimaka miki." Zuhuriya ta ɗaga kai ta kalli dakta ta ce, "Ko za ka yi haƙuri gobe idan Allah ya kai mu na ƙarasa baka labarin nawa? Tunda ka ga labarin yana da tsawo." Dakta ya murmushi sannan ya kalle ni ya ce, "Ba matsala, Allah ya nuna mana gobe, duk yadda kika ce haka za a yi." Amma duk da haka bai tafi ba sai ya zauna muka yi ta hira. Yana ɗebe min kewa. A lokacin idan ka ga yadda suke hira sai ka ɗauka mata da miji ne saboda bala'in dacewar da suka yi da juna. Washe gari, na yi mamakin sammakon da dakta ya yi asibiti don tun da na zo ban taɓa ganin ya yi wannan sammakon da ya yi yau ba.
Sai da na bayyana mamaki na na ce, "Dakta, gaskiya yau ka zo da wuri." Dakta ya ce, "Ko kin san jiya bacci na rabi da rabi ne? Dan ma bacci ɓarawo ne, ai kwanan zaune zan yi." Da sauri na tambaye shi, "Dakta, me ya hana ka bacci?" Dakta ya ce, "Wallahi saboda kawai tunanin labarin da kika bani. Wannan sammakon nawa saboda kawai ina son jin yadda ƙarshen labarin ki zai kasance." Na ce, "Dakta kenan. Yanzu ma idan ka shirya sai in ci gaba." Ya yi min wani irin kallo, "Kina wasa da lafiyarki, ki bari ki yi break mana." Sai na ce, "A yi haƙuri, gani nai zaƙuwar ya yi yawa shi ya sa." Dariya kawai ya shi ma da yake bai yi break ba ya fito daga gida, a nan asibitin ya yi. Sai da muka cika tumbinmu sannan na ɗaura wa dakta labari na daga inda na tsaya. Ni duk a tunanina na ɗauka mutumin nan da gaske yake taimakon nawa zai yi kamar yadda ya faɗa. Kuma gidan da zai shiga na ɗauka har iyalinsa duk suna gidan, ashe shi kaɗai ne. Jin kalamansa ya sa ko gardama ban yi masa ba, na bi shi muka shiga gidan. Ya umarce ni in zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suka yi wa falon ƙawanya. Na ɗauka ma ko magana zai yi wa matarsa ta san ya dawo, can jim kaɗan sai ya fito daga ɗakin daga shi sai singileti da gajeren wando. Bai zauna ba, ya je ya buɗe firij ɗin da yake a falon, ya ɗauko drinks da kwaf a hannunsa. Kaina yana sunkuye ina kallon 'yan yatsun hannuna, sai jin mutum nan ya zauna a kusa da ni. Da sauri na ɗaga kaina sai na ga wannan mutumin ko suturar arziki babu a jikinsa. Da zafin nama na miƙe tsaye na ce, "Haba malam, me haka, lafiya? Yanzu idan matarka ta fito ta gan mu a haka fa?" Mutumin nan ko a jikinsa sai wani murmushi yake, ya ce min, "No, kar ki damu, babu mace ko ɗaya a cikin gidan nan. Wannan gidan da kike gani gidan hutawa ta ne, kar ki wani damu, ki bani haɗin kai kawai, ni kaɗai na san irin tanadin da na miki." Ni ko ina jin kalaman da suke fitowa daga bakin mutumin nan sai na ce, "Allah ya min katangar ƙarfe da kai." Na jiya da niyyar in bar gidan sai na ji ya sungume ni zai kai ni ɗakin da ya fito. Sai na kama wutsul-wutsul, Allah ya taimake ni na gantsara masa cizo ba shiri ya sauke ni. Na taka da gudu don in bar gidan, ban kai ƙofa ba ya kuma kamo ni ya kai ni har ɗakin baccinsa ya wurga ni akan gado. Sai Allah ya kai hannuna na ɗauki wata kwalba da take a gefen gadon, yana ƙoƙarin cire min zanin jikina na kwaɗa masa kwalbar a kansa. Saboda tsabar dukan da kwalbar sai da kansa ya fashe. Da sauri ya sake ni ya kama kansa ya faɗi wanwar a tsakar ɗakin, ni kuma ina ganin haka sai na fita da gudu. Tunda na bar gidan nan nake ta gudu sai da na tabbatar na yi nisa da gidan sannan na tsaya na huta na ci gaba da tafiya a hankali. Haka na ci gaba da tafiyar har dare ya yi min. Na samu gefen wani masallaci na kwanta. Ana kiran assalatu a masallacin, na miƙe na yi alwala na shimfiɗa ɗan kwali na a ƙasa sannan na yi sallah. Ina idar da sallah na ƙara gaba na zo daidai wajen wata mai sai da ƙosai da koko. Na je na durƙusa na gaishe ta, na ce don Allah ta taimaka min da sadakar koko in sha, yunwa nake ji. Da matar nan har za ta mini faɗa ko me ta tuna oho, sai na ga ta fasa ta ɗan zubo min koko kaɗan sai ƙosai guda biyar. Nan na zauna na cinye tas ina su da ‘yan yatsuna sai na ce mata don Allah ko zan samu aiki a wurinki? Sai ta wani kalle ni ta ce, "Ke ki rufa wa kanki asiri ki koma gaban iyayenki." Ido na ya rauro alamun kuka, na ce cikin kwantar da murya, "Ni duk iyayena sun mutu kuma ban san inda ‘yan uwana suke ba." Sai matar ta ce, "Asha, Allah sarki. Ni gaskiya babu aikin da zaki yi min sai dai ki ci gaba ko Allah zai sa ki dace." Ina kuka na bar gurin mai ƙosai har na yi ɗan nisa sai ta ce min, "Ganin yanayinki zan taimaka miki." Ina jin abin da mai ƙosan nan ta ce sai na fara jin ɗan sanyi-sanyi a raina. Sai ta ci gaba da ce min, "Zan kai ki gidan Alhaji Mahadi Dala ko za su ɗauke ki aiki. Kin ji ko ai za ki iya ko?" Da sauri na ɗaga kaina na ce, "I, zan iya." Na zauna a nan gurin har ta gama sai da koko da ƙosanta. Na ɗaukar mata wasu kayan muka yi gidanta. Gidan nata ginin ƙasa ne mai ɗakuna biyu sai kicin da toilet da ɗan tsakar gidanta ba laifi. Tana ajiye kayan nata ta ce in zo mu je gidan. Tun daga ƙofar gidan na san gidan ba ƙananan masu arziki ba ne, don ko ɓangaren masu gadi zai yi gidan wasu masu rufin asirin. Da alama an san mai ƙosan a gidan don na ga tana ta dannawa cikin katafaren gidan. Sai da muka shigo falo kala-kala wajen kala shida, a cikin falo na bakwai muka iske iyalin gidan. Falon kuma duk ya fi sauran na baya tsaruwa, idan na ce zan tsaya zayyana maka tsarin yadda falon yake sai ka ɗauka ƙarya nake maka. Muna shiga yaran gidan suka miƙe, ga mai ƙosai ga mai ƙosai. Muka zube a kan kilishin falon, mai ƙosai ta fara kwasar gaisuwa a wajen Hajiyar da muka gani a zaune a falon. Hajiyar fara ce tas kamar tsada, ga ta ƙatuwar gaske, daga ganin ta kasan za ta yi mulki.
Dan da ƙyar take amsa gaisuwar mai ƙosai, wai sunan ma sun santa kenan. Ni ma gaishe ta ne ta kuma amsa min da ƙyar. Ni dai ban damu ba, ko bata amsa ba, in dai za ta bani aiki in samu inda zan tsugunna. Hajiyar ta jeho wa mai ƙosai tambaya, "Mai ƙosai, wannan kyakkyawar fa ko jikar ki ce?" Mai ƙosai sai jiki ya fara rawa, tana irin wannan ƙyar dariyar ta ce, "In wallahi Hajiya, kin ganta wai aiki take nema ko za ta samu. Shine sai na ce bari in kawo ta ko kuna buƙatar 'yar aiki." Hajiya ta ce, "Ai shi nake tambaya, yaya dangantakar ku take?" Mai ƙosai ta ce, "Babu dangantaka a tsakaninmu da ita bayan ta musulunci. Da safe ne ɗazu ina wajen sayar da koko da ƙosai ta je ta nemi in bata sadaka, shine na bata." Haka dai mai ƙosai ta zayyane wa Hajiyar nan duk yadda muka yi da ita. Da Hajiyar ta gama sauraron bayanin mai ƙosai, sai da ta yi ɗan jim kaɗan sannan ta kalle ni ta yi ɗan murmushi irin na matar da ita ta san ta isa. Sannan ta ce, "Mai ƙosai, na ji bayaninki, sai dai a gaskiya mu ba ma buƙatar mai aiki. Amma saboda bayanin da na ji ta yi miki zan duba, ina ganin ba za ta rasa aikin da za ta yi ba. Ko ta ɓangare na ne sai ta rinƙa gyara min." Mai ƙosai ta ce, "To shikenan Hajiya, Allah ya ji ƙan manya, in bar ta a nan ko in koma da ita?" Hajiya ta ce, "No problem, kya iya tafiya ki bar ta." Da mai ƙosai ta tashi tafiya sai da Hajiya ta yi mata alkhairi sosai. Ita kuma sai faman godiya take nan ta tafi ta bar ni. Zamana a gidan Hajiya Murja, sunan matar da nake aiki a gidan kenan, gaskiya zama ne na bauta. Ta mayar da ni kamar jakarta, ba ta bari na daidai da sakan ɗaya in huta sai aiki. Ga 'ya'yanta su kansu ba su da tarbiyya, komai girman mutum bai wuce zagi a wajensu ba. Masu gadin gidan duk manya ne sun girma, dukkansu sun haura shekara 60. Amma haka 'ya'yanta za su zage su tas. Mu uku ne a ɓangaren 'yan aikin gidan, akwai mai yi musu girki da mai yi musu wanke-wanke da shara, da kuma mai goge-goge. Tunda 'yan aikin nan suka ƙillara idonsu suka ganni suka ɗauki karan tsana da tsangwama suka ɗaura min. Duk lokacin da na shiga ɗakin ko ɗaya daga cikinsu na samu sai sun zage ni tas. Sunan ɗayar Yalwa, ɗayar kuma Dudu. Tunda na zauna a gidan har na gama zamana ban san ko a wace anguwa nake ba, ban kuma tambaya ba, kar in je in tambayo wa kaina. To wai ma idan na tambaya waye zai bani amsa? Ban ɗauki wani dogon lokaci ba na bar gidan Hajiya Murja. Ban fi kwana 25 ba, kaga kenan ba za mu yi sati ɗaya ba za a biya mu. Hakan kuwa ya samo nasaba ne lokacin ina zaune a ɗakin da aka bamu, sai ga Yalwan nan ta shigo tana ‘yan surutunta. Ko mai take cewa oho mata, da yake dai maganar a ciki take yi ban fahimci abin da take faɗa ba. Da ta ganni a zaune sai ta yi turus ta ce, "Auke Hakima kina zaune, lalle har yanzu da sauranki. Ba ki san idan Hajiya ta yi baƙi dole ne ka je ka kwashi gaisuwa ba. Amma ke da yake kin fi kowa kin zo kin yi zamanki." Da hanzari na na miƙe na ce, "Wallahi ban sani ba, bari in je." Yalwa ta ce, "Ke ko kin sani ma ai rainin ki yawa ne da shi. Kin mai da kowa kamar sa'anninki, ba za ki wuce ba ki tsaya kika tsatsare ni da ido mara kunya." Saboda tsabar sauri har da gudu nake haɗawa kar in yi laifi a wajen Hajiya. Da na je daidai bakin ƙofar falon sai na ji muryar da take magana kamar na taɓa jin irinta. Hajiya Murja ta ce, "A'a, Hajiya ta, dama kina duniya kin ɓuya." Sai baƙuwar da na so in san inda na taɓa jin muryarta ta ce, "Wai ma Hajiya Murja, nan ƙwandama ni ina zuwa jefi-jefi, ke kuwa fa, rabanki da zuwa gidana tun haihuwar 'yar autata." Daga nan na ɗaga labule na buɗe baki da niyyar in sallama sai na sauri na saki labulen na koma da baya. Gabana yana dukan uku uku, jikina kuwa sai rawa yake. Gumi ya jiƙe ni sharkaf, babu abin da ya sa ni shiga wannan yanayin sai baƙuwar da Hajiya ta yi. Ganinta da na yi ya sa na shiga wannan halin, ba wata ce baƙuwar Hajiyar ba sai Anty Jummai. Na yi gudun gara na tarar da zago. Da na tabbatar babu wanda ya ganni sai na yi hanyar fita waje. Da na zo daidai inda masu gadi suke sai na dake don kar su gane halin da nake ciki. Ne bakin gate kamar aike na aka yi, ina fita sai na ƙara gudu sai da na yi wa gidan nisa sannan hankalina ya kwanta. Wannan shi ne ya kawo ƙarshen zamana gidan Hajiya Murja. Ko ta kan albashi na ban bi ba, haka na fito daga ni sai kayan jikina don ni komai sunan Anty Jummai na ji an ambata sai na ji gabana ya faɗi. Dakta ya katse Zuhuriya ya ce, "Ni baki gaya min irin aikin da kika yi a gidan Hajiyar ba." Na ce aikin da na yi wa Hajiya shine in share mata ɗaki, in gyara mata gado, in wanke mata toilet, wannan shine aikin da Hajiya ta ɗauke ni. Amma kuma babu irin aikin da ba ta sa ni. Dakta ya yi ajiyar zuciya sannan ya ce, "Na gamsu, ci gaba da bani wannan labarin naki mai tsamarai."
Da na fita daga layin gidan su Hajiya Murja, sai na ɗauki dogon titi ina tafiya. Sai na ga wata baƙar jeep mai baƙaƙen gilasai ta yi fakin can gaba da ni. Sai na ga wasu mutane masu baƙaƙen kaya, sai na ga sun nufo inda nake. Da na ga babu kowa a bakin titin kuma alamun mutanen nan ba mutanen arziki ba ne, sai na ari takalmin kare. Na ce ƙafa mai na ci ban baki ba. Ina gudu suna bi na, da yake gudun mace da namiji ba ɗaya ba ne, ba mu ɗau wani dogon lokaci ba muna tseren gudun suka cafke ni. Suka toshe man baki, babu damar in yi ihu, sannan suka saka baƙin ƙyalle suka ɗaure min ido na tamau. Don haka tafiya kawai na ji muna yi, amma sam ban san ina za su kai ni ba. Can bayan tar doguwar tafiya sai na ji sun tsaya an buɗe motar, suka kuma ɗauko ni cak. Nan ma na ji an yi 'yar tafiya, sai kuma na ji sun dire ni akan wani abu mai ɗan laushi-laushi kamar kafet kamar kilishi. Sai na ji an kama tafin, ga alama kuma mutum ɗaya ne yake tafin, sai kuma aka kunce min baƙin ƙyallen da aka ɗaure min idon da shi. Na daɗe kafin idona ya saba da hasken falon da aka kawo ni. Na yi mamaki sosai da na ganni zaune a falon, cikin sa'o'i kaɗan na ƙarewa ɗakin kallo. Bayan kujeru da suka mamaye ɗakin na alfarma, sai duddubawa nake yi. Sai talabishin da bidiyo da rikoda da CD, sai receiver da kuma freezer da take gefe guda. Falon dai ya tsaru sosai. Bayan na gama ƙarewa falon kallo, sai na dawo da kallo na wajen matar da na gani ta hakimce a falon. Matar ba ta da jiki sosai kuma ga ta chocolate color, sannan kuma ba wata kyakkyawa ba ce sosai. A kanta akwai gashin doki a kanta da ta yi kitso da shi, kuma daga ganinta ba wata mai shekaru ba ce, don ba za ta haura shekara 30 ba. Matar ta kalli waɗannan mutanen da suka kamo ni ta ce cikin murna, "Na gode sosai, aikinku ya yi kyau. A ina kuka kamo wannan zuƙeƙiyar yarinyar?" Ɗaya daga cikinsu ne ya magana da muryarsa, kukan jaki ma ya fi ta daɗin sauraro. Ya ce, "Hajiya, farin cikinki shi ne namu, mun riga mun san abin da kike so." Hajiyar ta gyaɗa kai ta ce, "Ƙwarai kuwa, maganar ku tana kan hanya, ni ma shi yasa nake son aikin ku saboda ba ku cika yin kuskure ba. Yanzu da za a samu kamar wannan 10, idan na kai su ƙasar waje ba ƙaramin dalar zan samu ba. Yanzu ku je, zan neme ku idan buƙatar hakan ta taso." Suka wani rissina mata sannan suka fice. Na yi mamaki sosai da na ga wannan manya-manyan samarin majiya ƙarfi da su suna yi wa wannan 'yar ficiciyar matar biyayya kamar uwar da ta haife su. Tun da suka kawo ni gidan nan nake karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai nake ta nanatawa tunda tana maganin kowace irin masifa. Idan bawa ya lazumci yin ta, tunani ya katse daidai lokacin da na ji Hajiyar ta ba da umarni a kawo min snacks da drinks. Tana rufe bakinta aka jera min abubuwan ci da sha kala-kala, sai ƙamshi ne yake tashi a wajen. Hajiyar da ta ga ko kallon abincin ban yi ba, sai ta sauko daga kan kujerar alfarmar da take kai, ta tako zuwa inda nake a zaune. Ta dafa kafaɗata ta saki wani yalwataccen murmushi ta ce, "Ƙanwata, ki daure mana ki ci abinci, an ajiye shi amma ko kallonsa ba ki yi ba, ko bai miki ba a canzo miki wani abincin." Na girgiza kaina, sai kuma hawaye ya buɗe a idona kamar an buɗe famfo. Da sauri matar nan ta kuma dafa kafaɗata ta ce, "Haba ƙanwata, kar ki damu, ki saki jikinki kamar kina gidanku. Babu abin da zan yi miki, ina ganin ki kika shiga raina." Na ce mata sanda zuciyata ta kuma karyewa. Ina dab da ɓarkewa da kuka, "Don Allah ki yi haƙuri, kar ki sayar da ni. Ki bar ni in tafi gidanmu." Ta ce, "Ƙanwata, kar ki damu, ni dama ba sayar da ke zan yi ba, zan kuma bar ki ki tafi gaban iyayenki, da sannu za ki ga abin da zan yi miki. Kuma zan zame miki alkhairi daga ke har iyayenki, kin ji duk bayanai na ko ƙanwata? Ki saki jikinki da ni, ba ni da niyyar cutar da ke." Haka matar nan ta yi ta rarrashi na, da yake ta iya siyasa sai da ta san yadda za ta yi ta manna man ɗan abincin nan kaɗan-kaɗan. Don na gama tsorata da al'amuran wannan matar. Jikina ya gama mutuwa, na gama miƙa wuya tunda na ji tana zancen za a fita da ni wata ƙasar. Na san zai yi wuya idan ba 'yar mafiya ba ce, don ni dama na gama yanke ƙauna da rayuwa, ajali ne ya fito da ni. Tunda Hajiyar nan ta ga hankalina ya ƙi kwanciya, sai ita ma ta damu sosai, jikinta a sanye ta kamo ni ta rungume ni, ita kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Haba ƙanwata, ki kwantar da hankalinki, ni ba zan taɓa cutar da ke ba. Ki sadakar cewa alkhairi ne ya kawo ki nan gurina, zan riƙe ki amana, babu cuta a tsakaninmu. Ƙanwata, ki yarda da abin da na gaya miki." Hajiyar nan ta ɗauki dogon lokaci tana neman haɗin kaina in kwantar da hankalina in ɗauke ta kamar yadda ta ɗauke ni. Ni dai ban ce komai ba, kukana na ci gaba da yi ba sassautawa, kamar wacce aka yi wa mutuwa.
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari tumbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su iya tuntuɓar wannan nambar: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar: 080 61 95 95 92, wato 080 61 95 95 92. Ga mutanen Nijar kuma za su tuntuɓi wannan nambar: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.